Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 16 da mita 19 da mita 25 da wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka ko a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Badriya Tijjani Kalarawi ke muku barka da dare a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji Ukraine ta ce tagwayen hare-haren Rasha sun hallaka mutum 10 da jikkata wasu da dama a yankin Feshine. Wata kota a Siriya ta yanke wa ɗan uwan tsohon shugaban ƙasar Bashar al-Assad hukuncin kisa. A Najeriya kuwa, gwamnatin jihar Kano ta haramta yi wa marasa lafiya ƙarin ruwa da jini a kemis saboda haɗarin hakan ga al'umma.
Da yawa za ku ga kemis kemis suna ƙara ruwa, kuma abin a yanda doka ta ce ba haka ta ce a yi ba. Gaskiya girma ta tsananta, saboda za ka ga da yawa wasu kemis ɗin ma za ka ga ba su da cancantar abubuwan da ya shafi harkar kemis.
Muna ɗauke da ƙarin bayani. Gwamnatin jihar Kaduna kuwa ta musanta ikirarin ƙungiyar malaman jami'a ta ASUU na cewa ɗaruruwan malamai sun bar aiki saboda rashin kyautata musu.
Wannan magana ba gaskiya ba ne, ƙanzan kurege ne, bai da tushe balle makama. Bisa ƙididdiga da mahukuntan wannan jami'a suka yi, babu ma'aikata da suka bar aiki har iya wannan adadi da suka ba da.
To akwai kuma labarin wasanni, amma za mu fara da labaran duniya tare da Zulaiha Abubakar Kibiya.
To Badariya, an fara wata shari'a a California wadda za ta iya tilasta wa Facebook da Instagram kawo sauye-sauye. Lauyoyin jihohi 29 a Amurka sun zargi kamfanin Meta da karɓar bayanan yara ƙanana ba bisa ƙa'ida ba. Sun zargi kamfanin da ƙirƙirar manhajoji don jan hankalin matasa yayin da suke tattara bayanansu. Meta ta ƙaryata zarge-zargen. Jihohin na neman kamfanin ya biya diyya sannan ya yi sauyi a manhajojinsa. Sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya sanar da sabbin takunkumai kan shugaba da kuma babban lauyan kotun hukunta laifukan yaƙi ta duniya wato ICC. Matakin ya biyo bayan buƙatar gwamnatin Trump na binciken kotun wadda sama da ƙasashe 120 suka ba ikon binciken laifukan yaƙi. Rubio ya ce Amurka ta zargi shugaban kotun hukunta manyan laifukan Tomomi Akeno ɗan ƙasar Japan da babban lauya Abdullahi Seye ɗan ƙasar Senegal da yunkurin bincike da kamawa da kuma hukunta jami'an gwamnatocin da ba su amince da hurumin kotun hukunta manyan laifukan ba. Hukumomi a Najeriya sun kama wani fitacce a shafukan sada zumunta da ake zargin yana da alaƙa da ƙungiyar fataucin miyagun ƙwayoyi ta duniya bayan an ƙwace hodar Iblis da darajarta ta kai kusan dala miliyan 28. An cafke Afolabi Kazim Michael a filin jirgin saman Lagos yayin da yake shirin tafiya Paris. Mai shekaru 49 wanda aka fi sani da KC Luxury na da mabiya sama da 700,000 a Instagram. Ya ayyana kansa a matsayin ɗan kasuwa mai sana'ar haƙar zinare. Mahukunta sun ce shine shugaban wata ƙungiyar masu safarar hodar Iblis daga kudancin Amurka zuwa Najeriya da ƙasashen Turai da kuma Asiya. To kuna sauraron labarun duniya daga sashen Hausa na BBC. Wata kotu a Siriya ta yanke wa ɗan uwan tsohon shugaban ƙasar Bashar al-Assad hukuncin kisa bayan samunsa da aikata laifukan yaƙi da kuma cin zarafin ɗan adam. An kama Wasim al-Assad a watan Yunin bara.
He was someone who would gather militias to fight on
Wakilin BBC ya ce wani mutum ne da zai iya tattara 'yan bindiga su yaƙi a madadin shugaba Assad, sai dai ba a yanke masa hukunci ba. Kotu ta ce saboda rashin shaida. Hukuncin ya zo mako guda bayan yankewa Bashar al-Assad hukuncin kisa yayin da yake ci gaba da gudun hijira a ƙasar Rasha. Ana ganin matakin a matsayin ƙoƙarin Siriya na yin adalci bayan kwashe shekaru ana gwabza yaƙi. Jami'an lafiya a Gaza sun ce mutane biyar da suka hada da wani yaro sun rasa rayukansu sakamakon harin Isra'ila a kusa da tashar ruwa a birnin Gaza. Sojin Isra'ila sun ce sun kai wa kwamandojin Hamas hare-hare yayin da suke shirin kai wa dakarun Isra'ila da ke Gaza hari. Isra'ila ta kai harin kwana guda bayan jakadan shugaba Trump a Gabas ta Tsakiya tare da Firaminista Benjamin Netanyahu sun amince sojin Isra'ila za su ci gaba da kai hare-hare a Gaza Hamas ta ce ba za ta ajiye makamai ba sai Isra'ila ta dakatar da hare-hare a Gaza. Ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC.
A gaida Zulaiha Abubakar da labaran duniyar. To madalla, yanzu kuma sai rahotanni inda za mu faro daga Ukraine. Shugaba Volodymyr Zelensky ya ce tagwayen hare-haren makamai masu linzami da Rasha ta harba yankin fashi ne mai cunkoson jama'a ya lalata gidaje da jiragen ruwa da ofisoshi da kantin sai da gahwa, inda mutum 10 suka rasu, wasu 17 kuma sun jikkata. Ga ƙarin bayani cikin rahoton Umar Shehu 'yan Leman.
Zelensky ya bayyana cewa harin ya kasance mai muni matuƙa kuma Ukraine za ta mai da martani a kai. A nasu ɓangaren, dakarun Ukraine sun harba ɗaruruwan jiragen yaƙi marasa matuƙa zuwa Moscow a cikin dare, inda suka lalata wani rumbun ajiya na kamfanin sayar da kayayyaki na intanet mai suna Wildberries, wanda birnin Kiev ke zargi da taimakawa sojojin Rasha. Ukraine na ci gaba da tsananta hare-harenta akan Rasha. Kuma wata majiyar soji ta tabbatarwa kafar watsa labarai ta BBC cewa an yi amfani da jirage marasa matuƙa da aka ƙera a Burtaniya a wasu daga cikin hare-hare masu cin dogon zango waɗanda suka auna matatun mai da cibiyoyin rarraba kayayyaki. Ofishin jakadancin Rasha da ke birnin London ya gargaɗi Burtaniya cewa za ta fuskanci sakamakon samar da waɗannan jirage marasa matuƙa. Ya ƙara da cewa Burtaniya ta zaɓi ruruta wutar rikicin da gangan, kuma hakan zai haifar da mummunan sakamako. A lokacin da yake jawabi yayin wata ziyara a yankin Midlands, Andy Burnham ya nana cewa goyon bayan Burtaniya ga Ukraine ba zai taɓa girgiza ba. Ya bayyana cewa matakin na nuni da jajircewar ƙasar wajen bawa Kyiv cikakken goyon baya 100% domin kare kanta daga yaƙin da Vladimir Putin ya kaddamar ba bisa ƙa'ida ba. Daga ɓangaren nasa, Prime Minister ya jaddada cewa Burtaniya ba abokiyar ranar walwala ba ce ba kaɗai, kuma za ta ci gaba da tsayawa tsayin daka tare da Ukraine a lokacin tsanani.
A gaida Umar Shehu Elleman da wannan rahoton. To idan muka nufi Najeriya, gwamnatin jihar Kaduna ta ce ikirarin ƙungiyar malaman jami'a cewa sama da malamai 200 sun ajiye aikin su saboda rashin kyakkyawan yanayin aiki ba gaskiya ba ne. Kwamishinan yaɗa labarai na jihar Ahmad Mai Yaƙi ya shaida BBC cewa gwamnatin jihar ta biya da dama daga cikin bukatun malaman. A hirarsa da Muslim Muhammad Yusuf, Mai Yaƙi ya ce yawan waɗanda ake cewa sun ajiye aiki bai wuce mutum 50 ba cikin shekaru ukun da gwamnatin ta yi, kuma mafi yawan su sun samu sauyin wurin aiki ne ba wai saboda rashin jin daɗin yanayin aiki ba.
Wannan magana ba gaskiya ba ne, ƙanzan kurege ne, bai da tushe balle makama. Bisa ƙididdiga da mahukuntan wannan jami'a suka yi, babu ma'aikata da suka bar aiki har iya wannan adadi da suka ba da. Dukkan wannan abubuwa da suke batu a kai abu ne da ya samo asali daga yarjejeniyar da gwamnatin tarayyar Najeriya ta yi da kuma ita ƙungiyar ASUU da ke Najeriya.
Ita ƙungiyar ASUU ta ce duk sauran jami'o'in Najeriya fa an fara aiwatar da yarjejeniyar da aka yi, jihar Kaduna ce kawai take jan kafa.
Wannan ba gaskiya ba ne.
To kenan kun magance dukkan matsalolin da suke korafi a kai ne?
Ai babu wata gwamnati ko gwamnatin tarayya da take iya magance dukkan matsaloli da ke fannin batun jami'a. In za ka iya tunawa, an fi sama da shekara 20 ana batun wannan yarjejeniya tsakanin ƙungiyar ASUU da gwamnatin tarayya.
Amma yanzu kana nufin dai a wannan kadamin da ake ciki babu wani malamin da ya aje aiki saboda rashin walwala?
Ni kamar yadda na ce maka, ina so in baka misali guda ɗaya. Akwai sabuwar jami'ar kimiyya da fasaha da gwamnatin tarayya ta buɗe a Kaciya. Akwai sabuwar jami'a da aka buɗe a Zaria na kwalejin ilimi da ya koma jami'ar tarayya. Wayannan aiki kamar aikin jarida ne da aikin likita. Ma'aikata na barin wuri daga wuri zuwa wuri saboda ko dai ya fi kusa da iyalansu, ko dai suna neman ƙarin karatu, ko wani dalili, amma ba wai a ce saboda.
To a yana daga cikin dalilan da ita ASUU ta bayar na cewa saboda babu jin daɗin aiki a KASU ne suke bari suna komawa wasu jami'o'in.
Jami'ar jihar Kaduna a yanzu haka ba ɗaya take da sauran jami'o'i mallakan jihohi ba, saboda yanayin inganta karatu da samar da kuɗaɗen bincike da kuma tabbatar da cewa an kula da walwalan su ma'aikata. Saboda haka ba gaskiya.
Kamar waɗannan matsaloli ne ku kuka magance zuwa yanzu, kuma waɗanne ne suka rage ba ko magance ba?
Yanzu misali, na baka misali.
Na farko akwai su kansu malaman jami'an da a lokacin da wannan gwamnati ta zo a shekara 3 da ta gabata da aka tsaida albashinsu saboda wani yajin aiki da suka yi a baya, wannan gwamnatin baya ta tsaida albashi. Sai da gwamnatin wannan gwamnati na mai girma Sanata Uba Sani ta biya wa'annan basussuka. A yanzu haka babu basussukan bashi da wani malami yake bi da ba a biya shi ba na kusan watanni 5.
Kamar tun da ka ce kun samu alƙalima daga hukumar jami'a, mutum nawa ne zuwa yanzu suka ajiye aiki?
Ai ina tabbatar maka cewa a ƙarƙashin wannan gwamnati, kamar ina suka faɗa cewa an samu mutane guda 200 sun bar aiki, dududu ma'aikatan da suka bar aiki ba su kai 50 ba. Ina tabbatar maka da wannan, kuma kuna iya bincikawa ku tabbatar da wannan. Gwamnatin jihar Kaduna a kisan shekaru 3, kuma duk wanda suka bari ba wai amma mutum ya zauna ya haɗa alƙalma na cewa wayannan malamai sun bar karatu a makarantu ba gaskiya ba ne, ba shi da tushe balle makama.
Yanzu wani mataki za ku ɗauka na gaba? Kamar za ku kira su ASUUn ku zauna da su kenan?
Shi ne ce maka dama ana zama da su. Ko a yanzu haka ɗaya daga cikin sanda kuka kira waya da ban iya ɗauka ba, muna taro ne da su. Ana nan ana maganan tattaunawa kuma wurin tabbatar da cewa jami'ar jihar Kaduna ta ci gaba da gudanar da karatunta.
Kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kaduna Ahmad Mai Yaƙi kenan. To ita ma dai jami'ar ta Kasu, a wata sanarwa da shugaban jami'ar Farfesa Abdullahi Ibrahim Musa ya fitar, ya kalubalanci ASUU da ta gabatar da hujjoji da sunayen waɗanda ake zargin sun yi murabus kwanakin da suka yi da kuma kwanakin da suka yi murabus kana da dalilan da suka yasa suka bar jami'ar. To har yanzu muna Najeriya, inda rahotanni suka bayyana cewa mutum fiye da 20 ciki har da mata da ƙananan yara aka kashe, yayin da wasu kuma har yanzu ba a san inda suke ba bayan wani hari da aka kai ƙauyen wato Bimper da ke ƙaramar hukumar Mangu ta jihar Filato. Harin ya faru ne da sanyin safiyar Talata, wanda shine na baya-bayan nan da aka kai a yankin cikin makon da ya gabata. Lamarin da ya kai wasu mutanen garin yin zanga-zanga. Ga rahoton Aisha Aliyu Jafar.
Wannan magana ba gaskiya ba ne, ƙanzan kurege ne, bai da tushe balle.
To sai ku mana aikin gafara saboda kutsen da wannan sauti ya yi, ko kuma in ce wannan rahoton, amma yanzu bari mu je jihar Kano. Inda gwamnatin jihar Kano da ke arewa maso yammacin Najeriya ta sanar da haramta yi wa marasa lafiya ƙarin ruwa da ƙarin jini a shagunan sayar da magunguna wato kemis a faɗin jihar. Hukumomin lafiya sun bayyana cewa an ɗauki matakin ne sakamakon ƙaruwar shagunan sayar da magunguna waɗanda ake yi wa majinyata ƙarin jini, lamarin da ke jefa rayuwarsu cikin haɗari. Ga rahoton Zaharaddin Lawan. To da alama yau dai wannan na'ura tamu tana ta mana tutsu, za mu sake dawowa kan waɗannan rahotannin, amma yanzu bari mu je ƙasar Ghana. Inda ministan harkokin wajen Ghana Samuel Okudzeto Ablakwa ya ce 'yan ƙasar 62 ne suka mutu yayin taya Rasha yaƙi da Ukraine, ana kuma neman wasu 15. Ga rahoton Abdu Halilu.
A kan wannan lamari, gwamnatin ƙasar Ghana za ta ci gaba da neman gani da kuma tabbatar da cewa matasan ƙasar sun samu kariya daga wuraren da za su samun jimuwa ko kuma yin rauni ko halaka. Wannan yaƙi ba yaƙinmu ba ne, saboda haka ba zai laƙume rayukan 'yan ƙasar Ghana ba, a cewar ministan harkokin wajen ƙasar ta Ghana. A cewar hukumomin ƙasar ta Ukraine, sama da 'yan ƙasar Ghana 272 ne aka ɗauka domin su kamawa Rasha yaƙin da take tun daga shekarar 2022. To sai dai biyu daga cikinsu na gidan yari tsare a yanzu haka a matsayin fursunonin yaƙi. 'Yan ƙasashen Afirka sun shiga Rasha bayan yi musu alkawalin samun ayyuka masu albashi mai tsoka, to sai dai suka ƙare a ƙarshe a safin farko na mayaƙan da ke fagen daga. Wasu daga cikin 'yan ƙasar Afirka sun fara gano gungun miyagun ƙungiyoyi masu ɗaukar 'yan ƙasar a cikin wannan aiki. Ukraine ta sanar da cewa sama da 'yan ƙasashen Afirka 1,780 daga ƙasashe 36 daban-daban na takaddama daga ɓangaren Rasha. To sai dai hukumomin ƙasar Rasha sun sanar da cewa ba su ɗauka 'yan Afirka domin yaƙa Ukraine. Ministan harkokin wajen ƙasar ta Ghana Samuel Okudzeto Ablakwa ya yi lalemar habin da wannan kalamai na Rasha na dakatar da ɗaukar 'yan Afirka ba bisa kan ƙa'ida ba zuwa yaƙi a Ukraine.
A ranar Litinin ƙasashen biyu sun rattaba hannu kan wata yarjejeniya kan bayar da izini ta ɓangaren zirga-zirga ga masu fasgo na diflomasiya da kuma na aiki domin ƙarfafa hulɗa tsakanin ƙasashen biyu. Yarjejeniya tsakanin ƙasashen ta wani ɓangare ta ƙunshi ɓangaren kasuwanci da ilimi da makamashin nukiliya wajen bunƙasa rayuwa da kuma tsaro domin samar da zaman lafiya da daidaito a yankin Sahel. Ghana ta kasance ƙasar da ke kan gaba a Afirka wajen samar da zinari, kuma ƙasar Rasha na son ta shiga ƙasar da ƙafar dama wajen shiga nahiyar bayan takunkumi.